Har ba na iya bacci, ko sallah nake ina tunanin bashi a kaina. Ina cikin damuwa malam sosai, a taimaka min da addu'a. Kuma kai ma ga addu'ar da za ka yi: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ita wannan addu'a wata mu'ujiza ce, don daga bakin Annabi take alayhi salatu wassalam. Mutukar mutum ya riƙe addu'an nan yana yi, in dai akan matsalar bashi ne, kuma da gaske yake so yake biya, kuma da gaske yake bashi da abun biyan, kuma da gaske yake abin ya dame shi, kuma yayi addu'ar da gaske, fuskanci Allah da gaske, zai ga abin mamaki. Mutane da yawa sun gaya mun suka ce, wallahi malam, tun da ka faɗa addu'ar nan muka riƙe ta akan harkar bashi mun samu sauƙi. Ko na wani ya kira daga Abuja ya ce, malam, na bugo ne ne godiya, rannan ka faɗi wata addu'a na shiga matsalar bashi. Ce wallahi na riƙe addu'an nan ba adadi, kawai yi nake yi, in tashi ƙarfe 3n dare in ta yi har asuba, kuma da wuri nake zuwa masallaci kafin a fara sallah, ne na fula in zauna in ta yi, an gama sallah ma in zauna in ta yi. Ce wallahi malam, yanzu Allah ya kawo min hanyoyi duk na biya ba su suka nan. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allah ka wadatar da ni. Allahumma kfini, ka wadatar da ni an halalika an haramika wa aghnini fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika. Allah ka wadatar da ni da halal gabarin haram, kuma ka wadatar da ni daga falalarka gabarin waninka. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. اللهم أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم أنت الأول وليس قبلك شيء، وأنت الآخر وليس بعدك شيء، وأنت الظاهر وليس فوقك شيء، وأنت الباطن وليس دون. اغنني، نعم، اقض عني الدين وأغنني من الفقر. اقض عني الدين. Bayan ka yi tawassalin nan sai ka ce, to Allah ka biya mun bashi, wa aghnini min al-faqr, kuma ka wadatar da ni daga talauci. To wannan addu'a an ka riƙe ta za ga abin mamaki akan harkar bashi da kuma harkar damuwa, musamman akan harkar kuɗi, kuma a ce duk na gaskiya ne. Malam, shin ko ya halatta ga wanda yake zuwa aiki ranar Juma'a ya tashi 12:30? Zai yiwu ga mutum ya yi wankan Juma'a tun ƙarfe 7, sai ya zanto da mutum ya tashi aiki sai kawai ya wuce masallaci daga can? Malamai sun ce wal guslul muttasil bir rawahi, ka yi wanka da daga shi sai tafiya masallaci. Abinda suke nufi, inda dama daga ofishinka ka kuma yin wanka sai ka tafi masallaci. In ko sana'ar da kake wacce ba a ƙura ce, yanzu amma wanda yake aikin fawa ko yake aikin siminti ko yake aikin baƙin mai ko yake aikin yashi ko gari ko ƙasa, lebura, ko mai aikin ƙarni na nama ko ƙarni na kifi, wannan aka ce ya wuce masallaci ai ɓarna zai yi. Ko wani ya sha sabuwar rigar safara, kai ka zauna a nan kana bakanike ne, kai ka zauna da rigar ka ta kanikanci, in ka goga masa mai, wannan mai kifi ne ya zauna nan ya goga masa ƙarni, ai kaga gurin ma ba zai zaunu ba. Kama idan sana'a ka ta ofis sai ka shalla wankanka kuma a cikin AC kake tana busa ka, har lokacin Juma'a yayi ba ƙura ba wani datti, kawai sai kai alwala ka tafi. Amma dai ka san sana'a ka wacce za a yi ƙura ce, ko a shiga rana, ko a yi datti, ko a yi dauɗa, ko a yi ƙarni, na'am, ko mutum ya yi baƙi ko ya ƙura ko ya busu busu, to ya kamata ka sake yin wanka. Ko da gidan wanka ne ka je, kuma ofishinku akwai wurin wanka, sai ka tafi da kayanka a leda. Idan an zo Juma'a sai ka ciro kayanka ka je kai wanka ka sa, in ka dawo daga Juma'a sai ka mai da kayanka leda, ka mai da na aiki, ka ci gaba da aikinka. Mutum ne ya mafarki sannan yana cikin yanayin da idan ya ce zai yi wanka zai iya kamuwa da wata cuta. Shin ko mutum zai iya taimama sannan da ko da kayansa akwai sanyin mani sannan ko bai wanke gabansa ba? Shi yin taimama daban, kuma wanke najasa daban. In ka ji an ce mutum ya yi taimama, to ɗayan abu shida ne ya faru: ko dai ba ruwan kwata-kwata, ko kuma da ruwan amma akwai hatsari wajen zuwa gurinsa. A ce kamar mutum ne yake tsoron zuwa wajen tafkin can, akwai barayi a gurin, ko akwai kuraye da zakuna sun yi kwanto, ko akwai kada a cikin ruwan, in ka je ɗiba zai yi cakanka. Saboda wannan tsoron sai ka bar ruwan, gashi kana ganin sa, ko ga ruwan kana kallo ba guga, ruwan kana iya ganin ga ruwan kuma kai taimama. Dalili na biyu, na uku shine dalilin Samuwar ciwo, kana da ciwon da likita ya ce kakka taɓa ruwa, ko kuma lafiyar kalau, in ka taɓa ruwan za ka kamu da ciwo, ko kuma kana da ciwon ka taɓa ruwan zai ƙaru ko zai jinkirin warkewa. Hudusu mardin aw ta'khur bur'ihi aw ziyadati, ciwon zai ƙaru ko zai samu jinkirin warkewa ko kuma zai faru. Duka waɗannan dalilai suna iya sawa mutum ya yi taimama. Ko ga ruwan amma ya yi tsada, sai ka je wani gurin da ake sayar da ruwa fiya wata 5,000, to ka kai kuma kana da 5,000 ɗin, ko kuma a guzurinka kenan, a hanya kake, iya ruwanka kenan, in kai amfani da ruwan kuma za ka rasa na sha. Duk wannan saboda rahama da jin kai aka ce mutum ya yi taimama. Amma akwai ruwan da za ka wanke najasa, sai ka wanke najasa. In ko ba ruwan da za ka wanke najasar, shike da ita ma ta ba za a ƙi yin sallah don saboda akwai najasa a jiki ba, inda lokaci zai fita. Man la taya ni da addu'a saboda wallahi bana jin daɗi idan ina jin daɗi idan na yi sallah a jam'i, sai dai na yi ni kaɗai. To gaskiya kamata ka gyara rashin jin daɗin kana yin sallah kai kaɗai. Kowa ma in yi sallah shi kaɗai ba zai ji daɗi ba, amma dalili za ka bincika menene ya jawo bana jam'i, sai ka gyara abin. Gurin da nake zaune ne, ko kuma nisa ne, ko kaza. In dai ka gano dalilin wanda za ka iya magancewa wanda ya hana ka yin sallah a jam'i, to sai ka yi ƙoƙarin ka magance shi. In yi sallah a jam'i ba jin daɗi, in yi sallah shi kaɗai kuma sai ya ji daɗi, akwai matsala babba kenan. Wannan kawai ka tilasta kanka ka je jam'i. Shaidan ne za ku yi kokawa da shi. Dama Ibnu Qayyim ya ce ita fa rayuwar nan kokawa ce. Yadda ake kokawa a fili, ake gasa a fili, haka ake kokawa da shaidan a ciki ma. Yace in ka zo bacci sai ka ji in kana jin waƙa sai kai awa ɗaya, amma da ka fara jin Qur'ani sai ka ji minti 5 ka gaji. Da ka fara wuridi sai ka ji bacci ya ɗauke ka. Da ka fara shiga YouTube night free night call sai ka ga kuma idan ka ya warware. Da an buɗe talabishin ana kallon fim sai ka ga kai awa 3 kana kallon Indiya ko Amurka, amma kuma da an sa karatun Qur'ani sai ka ji minti 5 idan ka ya fara lullumshewa. Yace to shedan kenan. Da ka tashi za ka yi sallah sai ka ji nan wash nan wash, duk sai ciwo ka kama, idan ka yana mutsu mutsu, sai ka ji kawai bari mazan gama raka biyun kwanta. Amma in tsiya za ka yi sai ka daɗe a tsaye kana rawa baka gaji ba. Yace to shedan ne shi kullun dama yusabbituka fil khair, yana sa maka kasala da mutuwar jiki da nawa da rashin kuzari a wajen ibada, yana kuma ziga kai sa maka ƙwazo da himma da ƙarfin hali da jin daɗi a cikin sabo. To in kaga haka ya ce to yayi nasara da kai. Yasa Annabi alaihi salatu wasallam ce kana tsakar bacci kana farkawa in ka ce alhamdulillah zai ahyani ba'da ma amatani, to ka kwance kulli ɗaya. Kulli ukun da ya maka yake cewa alaika laylun tawil, ci gaba da baccinka akwai ragowar lokaci. Kana farkawa ka ambaci Allah ka kwance kulli ɗaya. Idan ka je ka yi alwala har ka iya tashi ka je ka ɗebi ruwa ka yi alwala, to ka kwance kulli na biyu. Da ka tara sallah ka ce Allahu akbar, to ka kwance kulli na uku. Sai ka waye gari na shiɗan, kana cikin nishaɗi, kana jin daɗi kamar an baka duniyan nan. In ko yayi ta janka yayi ta janka har aka kira a salatu da kyar ka tashi, wataƙila ma sai da rana ta fito ka tashi, to sai ka waye gari ka ji duk rana a ranka a ɓaci, ka rasa me yake maka daɗi yau. Ka je kasuwa ka yi ciniki amma baka ji daɗi ba, saboda wannan sallah asuban da ya sa kai asarata da baccin da ya sa ka kai har aka kira as-salatu baka tashi ba. Malam, na rubuta wa mahaifiyata, na ranta wa mahaifiyata kuɗi tsawon lokaci amma bata bani ba, ni kuma ban taɓa tambaya ta ba, sai ni ma wata rana na ranci kuɗinta 2,000, na so na bata amma ban sani ba, sai ta ce ita duk menene. Kun gane wannan ƙarshen?
Ban samu damar biyan ta ba. Ta ce a da mata da kuɗin. Sai ya ce shi ba shi da hali.
Samun kuɗin a lokacin.
Ya suka yi sa'in sa ce to ni ma na taɓa ranta miki kuɗi a yi To shi ne sai ta fashe da kuka.
Ta wannan dai wannan ai bai kyauta ba ma dai kawai. Wato shawarar da zan ba mutum akan iyaye, ka ɗauka babarka babu ciniki tsakaninku da ita, duk da akwai a shari'a, babu rance tsakaninku, duk da akwai a shari'a, ba bashi tsakaninku, ba laifi tsakaninku. Ko me babarka taimaka, Ka bar mata in kana son zaman lafiya. Amma mutum ya mai da uwarsa abin wasa har ya sa ta kuka, ya sa ta bakin ciki, bashi ne. Lagafani ne ya gaya mana cewa duk mai sana'ar ɗinki da duk wata sana'a da ake yin ta da allura ba zai yi arziki ba. Kuma ya ce hadisi ne. Shin haka ne? Allah mai da malam gida lafiya. To ni dai ban san hadisin ba, kuma na san mutane da yawa masu ɗinki ne ko masu arziki ne. To kaga na farko ba hadisi ba ne, na biyu kuma waƙi'i ya ƙaryata haka. Yawa duk kamfaninnika na yi allura ce. To allura ba ma ta hannu ba, yanzu alluran ma ta inji ake amfani da ta, kuma arzikin ake ta yi. A karama kalla, ba hadisi ba ne. Malam, addu'ar ka ta yau ka yi bayani akan wasu, a huɗu ka ta yau ka yi bayani akan wasu abubuwa guda bakwai da mutum zai kiyaye su. To amma ina son na samu ƙarin bayani akan guda biyu. Ka yi bayani akan kada mutum ya jingina wa Allah wani abu, kamar ka zo roƙon Allah za ka iya cewa Allah ina yin tawassali kamar azumin da kake yi na nafila, biyayya ga iyaye da sauran abubuwa da za ka iya yin haka. Sai kuma ta wannan tawassali ne. Abin da aka ce kakka jingina bautar wani Allah tare da Allah, ka bauta wa Allah, ka bauta wani Allah, ka kuma nemi buƙata da ba a neman irinta a wajen Allah sai a wajen Allah kawai, ka neme ta a wajen wani Allah ko waye, ko annabi ne ko mala'ika ko aljani ko kaza. Amma ka ce ya Allah ina tawassali gare ka dan ƙaunar da nake wa manzon Allah, dan ƙur'aninka mai girma, dan sunayenka masu girma, dan siffofinka. Wannan tawassali ne bi asma da aikinka, soyayyarka ga annabi aikinka ne. Ko alƙur'ani sifar Allah ne, maganar Allah ne. To kaga tawassali da sunayen Allah da siffofin Allah da ayyukanka masu kyau, ko ka ce da Allah jama'an an tashi a sani cikin addu'a, duk wannan ya tabbata a shari'a. So wannan ba shi ake nufi ba. Kace kuma mutum kar ka kashe kuma kada ka bari a kashe ka. Ƙwarai, idan aka kashe mutum yana da laifi shi ma? A'a, wani ne ya zo ya ce ya Rasulullah, mutum ne ya zo yana son ya karɓar min dukiya, ya ce kakka bashi. Ya ce in ya kama ni da faɗa, ya ce kai ma kama shi da faɗa. Ya ce in ya kashe ni fa, ya ce ka tafi aljanna. Ya ce in ni na kashe shi fa, ya ce ya tafi wuta. Akwai wani abu da ake kira daf'us sa'il, wato tare mahari. Kana gida kawai sai ka ji barayi na haurowa, kai kuma da 'yan bindigarka, sai ka tsaya ka zuba harshashi. In ka zuba harshashi sai ka yi harbin ban tsoro ko sa gudu, sai kaga suna maka aman wuta inda kake, kai ma sai ka mai da aman wuta. Ko da ka kashe mutum a nan a shari'ar musulunci, ban san yadda ake ta bature ba, amma in ka kashe mutumin da ya zo zai kashe ka a musulunci, in aka tabbatar kashe ka zai ko ba yadda za ka yi sai ka kashe shi za ka fita, ka kashe shi ba a yi maka komai a shari'a. Shi ake kira dafa usa'i, tun kuɗe mahari. Kai ba kai ka je gidansa ba, ba tare shi kai a hanya ba, a kana naka gidan ko kana kasuwarka ko kana gonarka, sai ya kawo maka hari, kuma harin kai yake so ya kashe. To sai ka kwanta ka ce ga ni kashe ni? Yauwa, sai ka iyayenka. In an kashe ka kayi shahada, in kai ka kashe kuma ka kashe banza. To shine abin da malamai suke nufi. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.